Bambancin mace mai daɗi da mara daɗi da shi. Maza da yawa suna tafka muhawara akan mata. Shin mata suna da bambancin daɗi wajen jima'i, ko dai dukkansu haka suke? Wasu su ce duk abun iri ɗaya ne, wasu kuma su ce sam akwai bambanci. Gaskiya ne mata sun bambanta a daɗi na jima'i, sai dai kuma wannan daɗin ba abu ba ne da ke haifarwa mace mai daɗi da ko mara daɗi. Ita ce mace da take maida kanta mai daɗi ko ta maida kanta mara daɗi. Akwai wasu muhimman abubuwa da suke sa mace tayi daɗi ko kuma akasin haka. Waɗannan abubuwan idan mace ta san su, ta iya su kuma tana yin su, dole ne mijinta ya ce tana da daɗi sosai. Idan kuwa bata yin su, bata san su ba, to irin waɗannan matan su ne maza suke ce musu jaka. Sai dai kuma ba duk abubuwan da ke sa mace daɗi ake samu daga gare ta ba. Akwai wasu daga cikin shi daga shi mijin ne nata suke, wanda idan ba su sa a gare shi ba, to babu daɗi da zai ji a duk lokacin da zai yi jima'i da matarsa. Ga wasu abubuwa da suka bambanta mace mai daɗi da marar daɗi. Soyayya: duk yadda mace take, muddin babu soyayya a zuciyar mijinta, ba zai taɓa jin daɗin ta ba, ko sau nawa zai kwanta da ita. Don haka danƙon soyayya tsakanin ma'aurata yana ƙara sa namiji ya ji daɗin matarsa a lokacin jima'i, a lokacin saduwar auren su, shine zai sa ya ji yana jin daɗin ta. Shauƙi: a lokacin da miji ya kamu da shauƙin ki so yin jima'i da matarsa, a wannan lokacin yana samun jin daɗi na musamman idan yana saduwa da matarsa, ba kamar lokacin da bai da sha'awar yi ba. Amma akan nemi yayi a lokacin da namiji da kansa yake cikin buƙatar matarsa. A wannan lokacin idan zai yi jima'i da ita, yafi jin daɗin ta. Tsafta: duk yadda miji yake son matarsa kuma yake da shauƙin son yin jima'i da ita, idan bata da tsafta zai dai biya buƙatarsa ne fa, zai biya buƙatarsa ne, amma fa ba wai saboda yana jin daɗin ta ba, yana jin daɗin ta ba. Da suke barin mata da suke barin gaban su babu tsafta ko bakin su ba hammata da sauran lungunan jikin su babu tsafta, irin waɗannan matan namiji ba zai taɓa jin daɗin yin jima'i da su ba, sai dai kawai yayi biya buƙatarsa, amma ba domin ya ji daɗin ta ba. Ita mace mai tsafta, baya ga daɗin da take sa mijinta ya ji daɗi, takan kuma so shi a kullum ya ji ya kamu da son yin jima'i da ita. Ni'ima: ba kowace mace take da ni'ima ba. Wasu matan gaban su a bushe yake ƙaras, wasu kuwa a jiƙe yake cakaf. Yawan ni'ima a gaban mace yana ƙara wa namiji jin daɗi da son sosai a lokacin da yake saduwa da ita. Wannan yasa maza da dama suke danganta mace mai yawan ruwa a gabanta ita ce mai daɗi. Shi dai ni'imar mace gaban mace ba wai kawai an halicce shi bace wanda za a ce wata an halicce ta da shi, wata kuwa haka Allah ya halicce ta da yin shi ƙadas. Duk macen tana iya samarwa kanta ni'ima idan tana buƙatar yin haka, saboda akwai abinci da abubuwan da suke sa mace ta samu ni'ima da kuma masu ƙara mata idan tana da shi. A lokacin da namiji yake saduwa da mace mai ni'ima, wannan ruwan gaban nata yana ƙara taimakawa wajen samun sauƙin shige da fita azzakarinsa da ke yi a cikin farjin matarsa, wanda hakan yake samar masa da wani daɗi na musamman a lokacin jima'i. Saɓanin macen da gabanta yake a bushe, wanda maimakon ta samar da jin daɗi, tana mai yin jin ciwo ko gabanta kuma ta yi wa mijinta shima. Maza da mata su suke da busasshen farji, fitar jikin azzakari sau yana iya saɓulewa, azzakarin namiji yana iya saɓulewa ya ɗaye saboda rashin samun ruwa da zai riƙa taimakawa wajen shiga da fita, wanda ita ma gabanta zai iya yin jini kuma ta rinƙa jin zafi idan ana saduwa da ita. Ma bara ma ta ji daɗin wannan saduwan ba saboda rashin ni'ima a jikinta. Don haka mace mai ni'ima ta fi mara shi daɗi a jima'ance. Iya mace da ta iya jima'i, ta ƙware, ta kuma saki jiki, ta fi saduwa.
Sabuwar shiga 'yar koyo daɗi a jima'ance, domin ba kawai a zura azzakari a cikin farjin mace ba ne kaɗai zai samarwa mai gida daɗi da ke ƙunshe a cikin jima'i. Da akwai wasu sinadarai da ke haɗawa wasu kamin mace ta samarwa mijin ta hakkinta jin daɗin jima'i. Waɗannan abubuwan kuwa suna na kamar haka: Iya wasannin motsa sha'awa. Mace da ta iya wasanni da mijinta ba za ta taɓa yin daidai da wacce bata iya ba. Don haka muddin mace ta san abubuwan da miji yake so a masa a lokacin wasannin motsa sha'awa, dole ne a wannan jima'in ta jiyar da shi daɗi. Iya yanayin kwanciyar jima'i. Dole mace ta iya yin yanayin kwanciya na jima'i daban-daban idan har tana son mijinta ya riƙe jin daɗin ta. A kowane namiji yana da yanayin da ya fi so matarsa ta masa a lokacin jima'i. Muddin kuma ba za ki iya masa wannan abun ba, yadda za a yi ya ji daɗi ba yadda za a yi ya ji daɗi. Tsukewa da tsukewa. Akwai wasu mata yadda ake shige su haka su ne suke sakin gabansu ba tare da sun daidaita shi yadda azzakarin zai iya samun daidaito a cikin mace ba. Take da faffaɗan farji, yana da kyau a lokacin da mai gida ya shige ki, ki tsuke farjinki yadda zai matse azzakarin mijinki a ciki. Haka kuma idan ƙaramar gaba ce da ita, sai ta yi ƙoƙarin ƙara buɗe ƙafafunta domin baiwa azzakari damar gudanar da wannan yanayin na tsukewa ko matsin farji a lokacin jima'i yana samar da daɗi na musamman ga namiji ma, ba kamar mace da za ta saki komai yadda yake ba. Sambatu yana da matuƙar ƙara wa maza jin daɗin jima'i sosai, amma akasarin mata ba su masaniyar hakan. Sambatu musamman na ƙwarzantaka mai gida ko masa koke-koke da kisa da furta wasu kalamai na batsa suna sa matuƙar tasiri a lokacin jima'i, domin suna samar da jin daɗi na musamman yayin jima'i. Ba mace ta yi gum ba ta cewa komi ba. To yawanci mata sai kaga sun yi gum, ba sa iya cewa komai. Tallafawa a lokacin jima'i. Ba wai namiji ba ne kaɗai mace za ta bari yana gwatso ba. A'a, a duk irin yanayin kwanciyar da zai baiwa mace damar ta motsa jikinta, to idan za ta tallafa wa mijin mai gidanta, wannan ya kamata ta samar da jin daɗi maimakon mace ba ta motsi na yi kamar gawa, ta kwanta kamar gawa. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da zan iya lissafo muku shi.
Ina nan a zuciyata, ina nan, ina nan, ina nan a duniyata. Zan yi aure, ke ce tilo na, ke ce wurina, ke ce abin marmarina.
Babu inda na je yau, ina nan abuna.
Yarinya kai.